Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Saraki kashi na 49 na marubuciya Ummi Khairat. Muna godiya 'yan uwa da bibiyar mu da kuke yi a kan wannan labari da ma ragowar labarai da muke kawo muku. Da fatan za ku dinga yi mana afuwa da uzuri. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Cikin hukuncin Ubangiji aka gama azumi lafiya aka kuma yi sallah lafiya. Ranar Idi tare suka fita, sai dai ko a hanya ba wanda ya ce da ɗan uwansa ko uffam, har suka ƙarasa ta samu waje can nesa da inda yake ta shimfiɗa ta zauna. Daga inda take zaune take ganin yadda kowane ma'aurata ke tahowa cike da soyayya, saɓanin ita da har ta manta yadda ake murmushi saboda tsabar damuwa. A kan idanunta wasu kyakkyawan ma'aurata suka nufo su, hannun kowanne ɗayansu riƙe da na ƙaramin yaron su da bai fi shekaru 4 ba, suna tafe suna hira da sakin murmushi da ƙaramar dariya. Hawaye ne tare mata ido lokacin da kalamansa suka maimaita kansu a cikin kunne da ƙwaƙwalwarta. Kafin ta ankara sun shiga zuba kamar wadda ake tunkuɗo su. Da sauri ta zame wuyan hijabinta ta mai da kanta ciki tare da haɗe kai da gwiwa. Ta bar su suka zuba har suka tsaya a kansu da kansu. Wannan shi ne karo na biyu da ta yi kuka tun faruwar abin, shi ya sa bata takura kanta ba, domin kuwa ta fi son ta yi zubar da hawayen ko zugin da zuciyarta za ta yi sauƙi. A kaikaice yake kallon ta da suna hanyar dawowa gida tunda aka tashi masallaci da ya nufi wajen da take don komawa gida, ya ji zuciyarsa ta yi rauni a kanta. Shi da ya san ta sosai ya sa ya gane ramarta ta cikin hijabi ɗin da ta saka. Ko da ya ƙarasa ma bata lura da shi ba don ta yi nisa cikin tunani, wanda tun a nan ya gane ta yi kuka don saman idanunta za ka ga ƙasansu za ka san cewa ta yi kuka. Ya so ya tambayi me ke damunta, sai dai yanayin fuskarta lokacin da ta ankara da shi ya sa ta fasa. Don kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta. Kashegarin sallah suka tashi da haɗe kayansu don gobe za su bar garin. A lokacin ne kuma ya mata magana mai tsayi tun faruwar lamarin. Ki bayar da komai wa waɗanda kike ganin yana buƙata, za mu tafi da kayanmu ne kaɗai. Da kai kawai ta amsa shi don magana wahala take mata a kwanakin, shi ma kuma bai kuma cewa komai ba ya fita zuwa wajen cinikin kayan shagonsa da ake jiransa. Wani matashi mai shago ya kawo a matsayin wanda zai siyi komai na ciki ya ci gaba da sana'ar da Sarakin ya kafa. Kuɗi aka lissafa na komai da ke shagon suka biya, ya musu sallama ya dawo gida. Kayan ɗakin su kuma malama ta kira ta ɗauki firij ɗin da kafet, yayin da da safe ta kira Mama Habu ta ɗauki katifa da kayan amfanin girkin su, su plate, tukwane da cokula da warmers da flask da blender da grater da gas duka. Hatta Maman Jiniyo sai da ta rabauta da set ɗin labulaye guda biyu. Sallama suka yi da kowa suka ɗau hanyar garin manya cikin motar haya. A yadda direban ya ce musu tafiyar awa 24 ce kafin a kai. Sauƙin abin ma ta yi girkinta ta zubo cikin woma ɗaya da suka taho da shi, haka kuma ta yi soyayyar miyar da ta ji naman da ya siyo don cin biredi in abincinsu ya ƙare. Haka kuma nan cikin tasha ya shiga wani restaurant mai kyau ya siyo musu kilishi da kaza, ya haɗo da ruwan roba katan ɗaya. Tafiya aka ce yankin azaba, haka suka yi ta yi kamar ba za su kai ba. A motar suka kwana suka tashi ba su samu matsalar abinci ko abin sha ba, sai toilet dan da yawa inda suka tsaya yin sallah toilet ɗinsu ba masu kyau ba ne, amma haka suke daurewa don ita Kisina a tsaye take yin fitsarinta ta wanke jikinta sannan ta maida fan ta sauke riga. Don doguwar Arabiyan gown ta saka don gudun matsala. Ba su shiga garin manya ba sai ƙarfe 12 na rana. Kallon garin Kisina take cikin tuno duk wani abu da ta sani a garin. Hawayen kewa ne ya cika idanunta a karo na farko cikin sati 3 ta sake wani kyakkyawan murmushin da ya fito tun daga ƙasan zuciyarta. Suna sauka a tasha ya tare musu Napep don tuni ya daɗe da sawa an kama masa gida ƙarami mai ɗan kyau don baya son a san da shigowarsu sai ran da za a shigar da ƙara. Bedroom biyu da kicin ke cikin falon, kowane bedroom da nashi toilet. Hakan ya sa tun da kowansu ya shige ɗaya bai sake jin ɗuriyar ɗan uwansa ba. Bacci Saraki bayan ya kira yaron Barista Sudais mai suna Salu ya sanar da shi ya zama ready, an jima za su fito suke tare da su tafi tare su shigar da ƙara. Ita kam Kisna ko baccin bata samu ba don tunani ya mata yawa a ranta. Ko da ta yi wankan ta kwanta kasa baccin tai sai faman juye-juye har zuwa lokacin da ya ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ya daɗe a tsaye a jikin ƙofar yana abu ɗaya amma sam ba ta ji ba saboda yadda ta nisa cikin tunani. Gajiya da knocking ɗin ya yi murɗa handle ɗin ya shiga don yana so ta shirya su shiga kotu yanzu. Yadda ta ƙura waje ɗaya ido ba ta ko ƙiftawa ya tabbatar masa da ta yi nisa, matuƙar nisa ma kuwa a duniyar tunani. Tun daga ƙafafunta har zuwa kanta ya shiga ƙare mata kallo, ta rame masa a ido duk da ba kowa zai karamar ba. Amma shi da yake tare da ita ya san ta sosai, ya san ta rame. Wuyanta ya kalla sai dai ya ji rashin ganin alamun rama ta nan, wato ƙashin wuya. Mai da kallonsa kan fuskar ta yayi wadda ita ce abu na farko da ya nuna ramarta. Idanunta sun faɗa kanaman fuskarta sai hakan ya ba wa hancinta damar fitowa sosai kamar wacce za ta yi rubutu da shi. Ɗan ƙaramin bakinta a tsuke yayin da lips ɗinta suka sake yi masa wani iri a ido. Ajiyar zuciya ya sauke cikin tausayinta don ya san kwata-kwata bai kyauta mata ba, haka shi ma baya jin daɗin sabuwar halayyar da suka tsiro a tsakaninsu. Ya yi missing ɗinta sosai. Yadda yake rungume shi ta ko take rungume shi da irin kallon da take mai. Hakan yana sa shi ya ji wani iri ga dariyan nan tata da ta saba. Ya yi missing ɗin komai nata sai dai ya bar komai har zuwa a gama shari'a. Insha Allah zai yi ƙoƙarin ya daidaita tsakaninsu kafin su rabu. Cikin sanyin jiki ya shiga bubbuga gefen gadon da take kwance don gidan irin mai komai akwai ɗin nan ne. Masu gidan na saka komai na amfani, kawai dai za ka biya kuɗi sosai. A firgice ta hantsilo daga kan gadon har ta buge kanta ga kuma neman faɗuwa da take yi. Da hanzari ya ƙarasa ya tare ta ta faɗa kan shi maimakon ta faɗa ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke na jin ta jikinsa bayan ranaku masu yawa. Ya yi missing ɗin wannan ƙamshin nata mai ratsa jini da ƙwaƙwalwarsa fiye da zato. Maimakon ya sake ta sai ya sake ruƙunƙume ta a jikin nasa. Yana jin feeling ɗin jikinta sosai cikin sauke ajiyar zuciya akai-akai. Lafiya Kisna ta yi ƙirjinsa cikin maɗaukakin shauƙi. Allah ne kaɗai ya san adadin son da take wa Saraki, bata san yaushe ta fara ba, bata san taya ta fara ba, haka kuma bata san me ya ja ta ba. Ta wayi gari ne ta tsinci kanta dumu-dumu cikin kogin son shi, sanda take jin bata taɓa yi wa wani mahaluki irin shi ba, sanda take jin a wannan yanayi da suke yi da yake share ta zai iya zama silar mutuwarta. A kwanakin da suka wuce tana rayuwa ne kawai ba don jin daɗi ba sai don Allah ya bar ta da rai da lafiyarta.
So da yawa in tana girki ba ta sanin ta ƙone sai wajen ya tashi ko ya yi shaida. So take ta tabbatar wa kanta za ta iya rayuwa ko ba shi. Ya sa ta janye jikinta ta kama kanta waje ɗaya. Sai dai tabbas tana rayuwa, amma rayuwar babu ɗigon farin ciki a cikinta. A iya mintuna 2n da ta yi a yanzu a kan ƙirjinsa ta ji ba ta da sauran damuwa, ba ta da sauran matsala in har za ta dawwama a kan wannan ƙirjin nasa. Da sauri ta fizge jikinta a nasa lokacin da kalamansa suka dinga biyawa a kanta. Wani irin sarawa kanta ya yi da ya sa ta maza ta dafe shi bayan ta zauna sosai kan gadon ta koma tana runtse idonta. Ajiyar zuciya Saraki ya jin ta ƙwace jikinta ya buɗe idonsa da ya rufe ɗazu saboda wani shauƙi da farin cikin da ke ratsa shi cikin jikinsa. Ɗan gyaran murya ya cikin sambasarwa. Ki shirya, yanzu za mu ƙarasa kotu don shigar da ƙara. Kamar yadda ya zama al'adarta a kwanakin nan, yau ma gyaɗa masa kai tai bata ce masa ko uffam ba. Hakan na damunsa don ya yi missing ɗin muryarta fiye da yadda kowa zai yi tunani. A can ciki ji yake kamar ba zai iya rabuwa da ita ba kamar yadda ya tsara a baya. Tsananin tausayinta ya sa yake jin kamar in ya haka bai mata adalci ba. Ga kuma shaƙuwar da ya da ita da ya tabbatar sai ya yi matuƙar kewarta duk lokacin da suka rabu. Shi kan bai shirya aure yanzu ba, bare ma ba da sanin iyayen shi ba, ba zai iya ba kuma ba zai ma soma hakan ba. Jeans ta saka blue sai kuma jar t-shirt, ta ɗora babban hijabi a kai ya saukar mata har kan ƙafa. Niƙaf ɗin da ya taɓa siyo mata ta ƙi sawa ta ɗauka ta ɗaura yanzu don ba ta buƙatar wani da ya san ta ya gane ta. Tana gama ɗaurawa ta tsaya ta kalli kanta sosai cikin mirror, duk da bai ɗauru ba amma ya mata kyau sosai. A falo ta same shi shi ma sanye cikin ƙananan kayan da suka matuƙar fito da kyawunsa da ƙuruciyarsa a fili. Jeans ne da V-neck t-shirt ya saka, ya ɗora hula kan tattausar kanshi. Tattausar suman kanshi da ta sha gyara sosai bayan ya saka mask a fuskar shi. Faɗar kyawun da ya idanun Kisna ba zai yiwu ba don da ƙyar ta yaƙi zuciyarta kafin ta iya janye idanuwanta a kan shi ta maida ƙasa. Tunda ta fito ya ƙure ta da idanu, ba komai ya sa haka ba sai yadda kyakkyawan idanuwanta suka fito a cikin niƙaf ɗin. Takawa ya fara yi zuwa wajenta yayin da ita kam idonta ke ƙasa don ta san inda ta ɗago ba za ta iya kawar da kai a kan shi ba. Hannunsa da ta ji a kanta ya sa ta ɗago da sauri, idanunsu suka shige cikin na juna don dama idonsa na kanta ne. Wani irin feeling take ji gaba ɗaya mai kassara zuciya ya ziyarci ilahirin jikinta. Wani irin faɗuwa gaban Saraki ya yi jin yadda idanunta ke wani maiƙo-maiƙo suke aika mata da wasu irin kibiyoyi cikin nasa. Idanun suna ƙoƙarin kassara duk wata garkuwa da ya kafa wa sassa na jikinsa tun bari ma zuciyarsa. A hargitse Kisna ta janye nata tana sauke kai ƙasa, ƙasa cikin lumshe ido. Da ƙyar ya iya ƙwarara kansa ya shiga gyara mata ɗaurin niƙaf ɗin nata har ya daidai kafin ya juya ya fita da ɗan sassarfa don sun kusa makara. Jiki ya sanye ita ma ta bi bayan shi lokacin har ya tare musu Napep. Ko a cikin Napep ɗin ma waje ta tsira wa ido tana kallon titi da mutane da ke ta hada-hadarsu kasancewar lokacin 12 na rana. Suna zuwa kotu suka cike fom aka kai su wajen rijistara suka shigar da ƙara, inda a gabansu aka cike takardar sammaci aka ba wa ɗan aike ya kai wa kawu ta adires ɗin da suka bayar.
Ba su bar wajen ba sai da suka tabbatar da saƙon ya je wa kawu. Sake kallon date ɗin jikin takardar ta yi, gabanta na faɗuwa, ta ga ranar Talata mai zuwa, wato nan da kwana 2 kenan za a saurari ƙararsu. Don Barista Sudais na da connection a cikin kotun, yana da hanya, shi yasa ba a saka musu lokaci mai tsawo ba. Bata san me yasa gabanta ya tsananta faɗuwa ba, sai dai tana fatan Allah ya ba su nasara a kan kawu. Wani irin masifaffen hon ta shiga dannawa a haukace gaban gate ɗin. Da sauri ɗaya daga cikin masu lura da gate ɗin a da, wanda shi kaɗai ne mai kula da shi yanzu, ya fito daga ɗakinsa yana gyara zariyar wandonsa da ke nuna alamun ya zagaya toilet ne, ya ƙaraso da gudu ya saka password ɗin gate ɗin ya fara buɗewa. Da wani mahaukacin gudu ta yo cikin mai gadin da mota kamar za ta bi ta kanshi, hakan ya sa ɗan dattijon ya tsalle gefe har yana faɗuwa. Tsaki ta ja cikin motar tana ƙarasawa space ɗin parking ɗin ta ajiye motar. Daga can bakin gate mai gadi ya miƙe a hankali yana karfaɗe kayan shi a cikin jin zafin yadda ya faɗi kan hannunsa, hakan ya sa hannun ke masa ɗan zugi. Kallon motar ya yi da har yanzu ma mai ita ba ta shirya fitowa ba ta cikin. Sai ware speaker motar da ta yi cikin sautin waƙa irin ta Amerika. Girgiza kai kawai ya yi cikin fatan Allah ya kawo musu ƙarshen ko me ke faruwa, ya ƙarasa wajen da ya ajiye farar kujerarsa da yake zama a kai ya zauna yana buga takumi kamar wanda aka yi wa mutuwa. Tsawon lokaci kafin murfin buɗe motar ya buɗe, yarinyar ciki ta fara zuro ƙafa ɗaya waje a hankali kamar wadda ke tsoron taka ƙasa. Kyakkyawar cakulet kala ƙafarta ce ta fito cikin wani takalmi mai matuƙar kyau da ya kai har gwiwarta. Ga siririyar ƙafarta ta fito kamar sarƙar zinari ne ma a jikin ƙafar. Sai da ta ɗan kusan minti 3 kafin ta fito da ɗaya ƙafar, sannan gangar jikinta ma ta biyo baya. Zaro ido na yi ganin ashe fa mai gado ce cikin wannan tsaleliyar mota haka, kuma cikin shigar kayan da suka fallasa asirin tsadarsu. Les ne mai matuƙar kyau da tsada da kallo ɗaya za ka yi masa kasan e ya kai iyaka, an yi masa wani shegen ɗinki da ya kama jikinta ƙamƙam da shi, don ba za ka yi tunanin wanda ya sa zai iya motsi mai kyau a cikinsa ba. Kafaɗarta saƙale da siririn mayafinta, dama ba na yafawa ba ne, ana sa shi ne kawai saboda ado don haɗa shi da kalar kayan. Agogo hannunta ta gyara zama kafin ta shiga ƙwalawa Kamis kira kamar za ta yi mi, don Allah ya hore mata murya mai kauri kamar ta mahaifinta. Da sauri Kamis da ke zaune cikin gadin ɗinsu na ma'aikata ya tashi ya kwaso a guje zuwa gare ta, jikinsa na ɗiban rawa don bai san yau da wani wulaƙancin take tafe ba. Kai wane irin wawan banza ne da kana ganin na shigo amma ba za ka zo ka buɗe min ƙofa ba balle ka karɓi jakar hannuna? Da alama ka fara gajiya da aikin ne, a canjo wani ko? Da sauri Kamis ya duƙe ya shiga ba ta haƙuri kan ta yafe masa, ya ga jiya da ya zo ta kore shi, shi ya sa yau bai dawo ba. Cikin fusata mai gado ta watsa masa wani ƙasƙantaccen kallo tana girgiza kamar wadda ke shirin kai duka. Ok, saboda na kore ka shine ka fi ƙarfin ka dawo yau ko? Uban waye kai da ba za a kore ka ba? Waye kai da ya wuce ƙasƙantaccen talakan da baya iya ciyar da shayar da kansa sai ta dalilinmu? Shine har ka fara girman kai? To bari ka ji, ko uwarka da ubanka na zaga, ina son ganin ka kuma dole ka dawo. Kuma kar ka kuma kuskura ina faɗa kana faɗa don zan hukunta ka. Na ƙarshe, yau da gobe ba ka da abinci a gidan nan. Wannan shine horon da zan ma na yi ƙin yi min biyayya.
Wani irin tuƙuƙin takaici ne ya kama Kamis, ya rasa wani irin mara mutuncin yarinya ce mai gado da har za ta iya kallon fuskarsa ta faɗa masa wannan maganganu, ko ma ya ce zagi ba tare da ta ji komai ba. Ko banza ya san ya girme ta da kusan shekaru 10 ko ma 10, amma shi ne take masa wannan cin mutuncin, sai dai ba yadda ya yi, kamar yadda ta faɗa ɗin ne. A ƙasansu yake ci, don haka dole ya yi haƙuri. Allah ya ji ƙanki da gafara ya sa kin huta, Hajiya Kisna. Abin da Kamis kenan ya faɗa a ransa kafin ya daure ya danne ɓacin ransa cikin zuciyarsa ya ba ta haƙuri. Tsaki kawai ta ja ta wurga masa jakar ta gaba ta wuce. Da sauri ya tare jakar kafin ya bi ta yana hararar bayanta. Sai ta bar shi ta shige bedroom ɗinta ta yi wanka ta canja shiga zuwa jeans da wata top, sannan ta fito ta wuce kicin. Duk yana tsaye don bai isa ya ajiye ba. Wancan karon da ya gwada haka ƙala masa sata ta yi, wai ta nemi ɗan kunnenta na gwal ta rasa. Sai da suka gama ci masa mutunci har da mari daga wajen uwar mai gado kafin ta ce ta gan shi. Abincinta ta ci hankali kwance kamar ta bar wani bawa a tsaye yana jiran umarninta, sai da ta gama tas kafin ta wani watsa masa banzan kallo tare da miƙa masa hannunta ya bayar da jakar. Haka ya zo ya miƙa mata bayan ya durƙusa har ƙasa yadda ta ce dinga yi. Yana fitowa ya nemi waje wajen Malam Ali mai gadi ya zauna yana bunƙatan compound ɗin da kallo. Hawaye ne suka ciko a idanunsa cikin tuno yadda gidan yake watanni kusan 8 baya. Lokaci irin haka da za ka ga ma'aikata na yawo, kowa na kan tabbatar da ingancin aikinsa. Banda yanzu da aka sallami fiye da rabin ma'aikatan bayan ragin albashi da aka yi musu da kusan kaso 30 na ainihin albashinsu. Wata jar fitila ce ta fara haskawa a ƙofar gate ɗin. Da sauri Malam Ali mai gadi ya tashi zuwa gate ɗin ya sa password ya koma gefe yayin da gate ɗin ya shiga buɗewa da kansa. Motar kawu ta silalo cikin gidan a hankali cikin wani sauti mai daɗi, yana shigewa gate ɗin ya koma ya rufe. Tun bayan mutuwar Kisna da kawu ya dawo daidai. Da kawu ya dawo daidai ya fitar da wasu takardu da shi da Alhaji Haladu kawai suka san yadda aka yi suka same su. Ya ce ai tuni Kisna ta daɗe da siyar da kamfaninta na fulawa da na abinci da kuma K&S drinks da table water zuwa ga Alhaji Haladu, wanda dama tsohon ciniki ne tun zamanin mahaifinta. Mutane da dama sun ji mamakin hakan, tun bari ma Alhaji Suleiman da ya san Alhaji Haladu ba shi da kuɗin siyan ko rabin K&S drinks, balle kuma da na kamfanin kayan abinci. Sanin ba shi da wata hujja a hannu ta ƙaryata hakan ya sa ya haƙura ya zuba musu ido suna yadda suka ga dama, yayin da cikin ransa yake jin har da laifinsa a cikin abin da ke faruwa, don da bai yi fushin zuciya ba da ko hakan ya faru to zai zo da sauƙi. Kan ragowar dukiyar kawu ya hau ya yi baki-baki, kuma ba wanda ya iya ce masa don me, tunda an san banda kawun ba ta da wani ɗan uwa nata da aka sani a gari. Ba a daɗe ba kawu ya je har ƙasar waje kan motar da yake so a yi masa. Suka dawo da Turawa aka gama auna komai na gate ɗin gidan. Bayan sun dawo ne ya saka wannan jar wutar da take blinking duk sanda motar kawu ta tunkaro ga gate ɗin. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah.